'Yan majalisar wakilan Najeriya sun buƙaci Shugaba Tinubu ya sauka daga mulki madamar ba zai iya magance matsalar tsaro ba. Hisba a Kano ta kama mata da maza a samamen kawar da baɗala a jihar. Trump ya ba kamfanonin tsaro umarnin ƙera makaman yaƙi. Ga cikakkun labaran tare da ni Hanasu MD Ibrahim. Marasa rinjaye na Majalisar Wakilan Najeriya sun yi kira ga Shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya mayar da hankali wajen magance matsalolin tsaro da kuma wahalhalun tattalin arziki da ƙasar ke fuskanta ko kuma ya sauka daga mulki baki ɗaya. Marasa rinjaye sun yi gargaɗin cewa Najeriya na fuskantar ƙara tsanantar matsalolin tsaro, cece-kuce kan harkokin shari'a da kuma koma baya a tsarin dimokuraɗiyya yayin da ake tunkarar zaɓen shekarar 2027. 'Yan majalisar sun kuma buƙaci shugaban ƙasar da ya dakatar da duk wani shiri ko harkokin siyasa da suka shafi neman sake zaɓensa, tare da mayar da hankali gaba ɗaya wajen magance matsalolin tsaro da ƙalubalen tattalin arziki da ke addabar ƙasar. Kwamitin Rabon Tattalin Arzikin Ƙasa na FAAC ya sanar da raba Naira tiriliyan 2.3 ga gwamnatin tarayya, jihohi da ƙananan hukumomin Najeriya a watan Mayun 2026. Bawa Mokwa, daraktan yaɗa labarai da hulɗa da jama'a a ofishin Babban Mai Binciken Kuɗaɗen Tarayya, ya bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da aka fitar a Abuja. Malam Mokwa ya ce an raba kuɗaɗen ne a taron FAAC na watan Yunin shekarar 2026 wanda aka gudanar a Abuja. Hukumar Hisba ta Jihar Kano ta sanar da kama wasu matasa maza da mata a wasu sassan birnin Kano yayin wani samamen aiki da ta gudanar ƙarƙashin ofishin Operation Kau da Baɗala. An gudanar da aikin ne a yankunan Alkanemi Suite, BUK Road da unguwar Ɗanbare da Layin Shisha, inda aka cafke matasan maza shida, mata 10 da ake zargi suna aikata ɗabi'un da suka saɓawa tarbiyya. Mataimakin Kwamandan Hisba na Jihar Kano, Dr. Mujahideen Aminuddin, a wani saƙon murya da ya aike wa DW Hausa, ya ce wannan ne karo na farko da aka kama yawancin matasan da laifi makamancin haka. Wata mata da 'yan bindiga suka sace mai suna Aisha ta ba da labarin mummunan halin da ta shiga lokacin da 'yan bindiga suka tilasta mata binne 'ya'yanta da suka rasu yayin da suke tsare a hannunsu a jihar Zamfara. Da take magana a wata hira da DW Hausa, Aisha, wadda kumburin ƙafafunta ke nuna irin wahalhalun da ta sha tsawon watanni, ta ce ita da 'ya'yanta uku an sace su ne yayin da suke tafiya zuwa unguwa a mota a jihar ta Zamfara. Jihohin Zamfara, Katsina da Sokoto na cikin jihohin arewa maso yammacin Najeriya da ke fama da matsalolin tsaro. Shugaban Amurka Donald Trump ya tilastawa kamfanonin tsaro ƙara ƙera yawan makamai bayan yaƙin da aka yi da Iran ya rage yawan makaman da ke cikin rumbun ajiyar sojojin Amurka. A cikin wata takarda da ya sanya wa hannu, Trump ya bayyana cewa akwai wasu yanayi da za su iya zama barazana ga tsaron ƙasar Amurka da shirye-shiryen kare ƙasa. Takardar ta nuna cewa masana'antar ƙera makamai ta Amurka na fuskantar matsaloli da suka haɗa da ƙarancin ƙarfin samarwa, matsalolin hanyoyin samar da kayayyaki, jinkirin samar da wasu muhimman kayan aiki da kuma cikas a harkar samar da makamai. An aika da wannan umarni ga Sakataren Tsaro na Amurka Pete Hegseth domin tabbatar da cewa kamfanonin tsaro sun ƙara samar da makamai, rokoki da sauran kayan aikin soji da ake buƙata. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu yi bankwana ga bitar muhimman kanunsu. 'Yan majalisar wakilan Najeriya sun buƙaci Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sauka daga mulki madamar ba zai iya magance matsalar tsaro ba. Hisba a Kano ta kama mata da maza a samamen kawar da baɗala a jihar. Trump ya ba kamfanonin tsaro umarnin ƙera makaman yaƙi. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Hanisu MD Ibrahim da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.